Sanarwar shugabannin ƙasashen AES ta bar baya da ƙura bayan sauke jirgin Najeriya a ƙasar Burkina Faso, inda kuma suka fitar da sanarwa mai zafi. To al'umma da dama sun tofa albarkacin bakinsu, 'yan Najeriya na mai da martani, 'yan kuma faɗe 'yan teburin faɗi ra'ayinka, kowa na bayyana nasa ra'ayi. Amma wannan ita ce magana ta gaskiya da Malam Hassan Gamkale ya yi bayan wata hira da ya yi da 'yan jarida, inda yake cewa wannan tura jirgin da aka yi a cikin ƙasar Benin essai ne ko kuma jarrabawa ne akan ko jarrabawa ko gwaji, wato inda suke tunanin bayan sun gama da ƙasar Benin za su shiga ƙasashen na AES. Inda kuma wannan sanarwa da ta yi, in ji Malam Hassan Gamkale, ya ce ta yi daidai. Kamin mu saka muku cikakken hirar da aka yi da Malam Hassan Gamkale, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu ta Suleiman Ɗan Amar TV, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko S abu ne domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan ƙoƙari da ka kawo yau muna kamar da nace maka 9 ga watan 12 shekara 2025. Na farko muna godiya ga yadda Burkina Allah ya sa ta samu wannan matsayi, amma abin da muke son mu gane a siyasar duniya ce e sanye na ake son a yi. In mutum ya dibi abu e sanye na an kaso a nuna maka ma ana dibin kamar ƙasashen mu ba su da teknolojiya. Farkon samun ci gaban Iran, in baka in kamance matsayinka na dan jarida, America ta taɓa mata wannan kuce da jirgi mara matuki, sai ya kasance Iran saboda ba san ta ci gaba ba, sai da ta jawo jirgin nan ta sabkar da shi ƙasa, kuma ta shiga cikin shi duk ta gane irin abubuwan da a cikin shi. Daga nan ta ɗauki ta ƙara cikin kimiyya ɗinta. Nan Burkina bambanci shi da wancan na America, wanga jirgi na da ke ɗauke da mutane. Amma muna jinjina ma ƙasar Burkina, kuma muna alfahari da ita, kuma muna alfahari da shugaban ƙasar su da Allah ya sa sun ka jayo wannan jirgi, sun ka nuna ma duniyar Burkina yau ba irin wadda ta wuce ba ce. Kenan Nijar ɗin yau ba irin wadda ta wuce kenan Mali ta yau ba irin wadda ta wuce ba ce. Abinda muka yi musu jingina wannan sanarwar Mali sun kai zuwa da nuna alama cewa wata tafiya ta riga ta canza, wanda ga son a tai da shi ya zo, wanda bai so shi zaman shi. Amma kowa ya sama cewa wallahi wannan sanarwa kuma sun ba da izini, sun ce duk jirgin da ya kasance ya kutso, abinda ake kira kutse, ka shiga ƙasa ba da izini ba, sun ce a kakkaɓo shi. Ba cewa sun kai a'a jirgin da ya shigo da izini ba. Wanga na Najeriya da kagge shigo, mu ya kama mana wannan musabbabi ga ƴan uwanmu ne da sun ka samu matsala da ake zargi na bisa harkar kudata, sun ka zo wurin mi dan su iya sanye na kenan. In sun yi na can Benin, in sun kare wace ƙasa za su je? Wannan kamar essai yana ga wanda ya san strategy din tafiyar duniya, essai na an kai a gani. To kuma Allah ya sa esayen kuma ba a yi nasara ba kenan. Kuma ƙarin abin da muke fata cewa Allah ya kaddara cewa wannan al'amari ya yi kyau, muna fatan sojojinmu su kwana cikin shiri, saboda ƙiyayya yanzu ne take, ƙiyayya yanzu ne take, ba a ma fara ba. Saboda haka Bahaushe na wurin karin magana ya ce in dararo ba ka ba gida sai daji. To shine Najeriya ta kasance uwa Afirka, amma mi matsalar gidanta ta kasa ta yi maganinta, amma tana da jiragen za su je wasu ƙasashe. Kaga abun kunya ne, abun dariya ne, ya kasance kamar Najeriya za ta zama mutane wani ciwon kansar wanda in ƙyan Afirka ba ta shiga ta ba, to tana shirin ta ɓata musu lissafi kwata-kwata. Muna kira ga su 'yan Najeriya su dibar da cewa suna da jiragen yaƙi. A duk duniya babu inda aka cinikin ɗan adam wanda ko kasuwanci na duniya babu halattaccen haramtaccen kasuwanci kamar wannan. Amma kaga Najeriya duk jiragen ba ta yi amfani da su ma, amma ta yi amfani shiga cikin wata ƙasa, kuma nan ta yi musu kuce. Kuma ba wai mu yi abin ban takaici, a wata duniya wace aka ba Najeriya umarni a ce maka suna saruna suna can sun haɗa kansu suna bayan Faransi, amma a ce munan baƙaƙe a ce maka a'a mun kasa mu haɗa kanmu goyi bayan ƴan uwanmu. A da ƴan uwanmu ne ake haɗa kai ana cutar da mu. Saboda haka Burkina Allah ya saka mata da alheri, Allah ya tsare musu shugaba wanda ya zo don cigaban ƙasar su, Allah ya tsare ƴan Nijar kuma ya tsare musu, Allah ya tsare ƴan Mali kuma ya tsare musu shugabannin su. Abinda muke fata kenan.